Wallahi jama'a, an kuma, an kuma jama'a, an kuma. Ƙasar American ta shiga yanzu kan ba magana, ta riga ta shiga. Ɗazu ɗazu nan ta tada Boxcar da B2 bomber da duk wani jirgi da take ji da shi, kusan guda biyar a cikin jiragen da take ji da su akan za ta kai hari cikin Jamhuriyar Musulunci. Har aka nuno jiragen, gasu nan sun taso. Wallahi jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta buge su, ta shafe su, ta yi dugu-dugu da su. Wallahi ko labarin yadda suke babu. A yanzu haka kunya ta shige su, sun fito sun ma rasa mami za su ce, sai dai su yi ta kare kare, su yi ta karyace karyace. Wasu ce sun kai, wasu ce ba su kai ba, wasu kuma su ce wai za su kai ne. To sun kai, sun kai harin, amma Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe duk jiragen da ƙasar American take ji. To fa jama'a, an zo gurin, an zo gurin fa. Yanzu ne za a fara kiɗan, yanzu ne za a fara rawan fa, yanzu ne za a fara kiɗan fa. Wallahi ƙasar American ta bayyana kanta kuma ta shiga yanzu haka. Ƙasar American an babbaka mata jiragen da take ji da su, zuciyarta, garkuwarta, duk wani abin take ji da shi da akan wannan jiragen ne. Har sun fitar sanarwa za su kai hari wajen nukiliyanta, za su kai hari wajen shugaban ƙasa, za su kai hari wajen shugaban juyin juya halin musulunci. Kai, sun a yanda ma suka yi tunani za su tayar da Tehran ne ga baki ɗaya, ba abin da zai saura. Jiragen na an haɗa musu abubuwa bila adadin, har frauding suke. Ashe Jamhuriyar Musulunci ɗazu ta canza duk wani rada rata nata wanda yake kare sararin samaniya. A ɗazu ɗazu nan ta canja su. A yanzu nan suna zuwa, ko minti 4 ba su yi ba, ko tinkara sararin samaniyar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba su yi ba, Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe su, Jamhuriyar Musulunci ta shafe su. Yanzu suna nan ciki ya ɗoru ruwa, ciki ya ɗoru ruwa. Yanzu sauran sakamakon mai da murtani, mu ga ina ne Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari. A'a, ƙasar Yahudin za ta kai? A'a, base base ɗin ƙasar American za ta kai? A'a, ƙasar American ɗin kanta, cikin American ɗin ne za ta kai? Amma dai yanzu ido ne namu, amma Jamhuriyar Musulunci ta buge jiragen da ƙasar American take ji da shi. Saboda haka jama'a, kar a manta, kar a gaji, a ci gaba da yi mata addu'a fa, a ci gaba da yi mata addu'a fa. Wallahi ba dan ta tare wannan jiragen ba, da yanzu Allah kaɗai ya san irin cikin baƙin cikin da muke, Allah kaɗai ya san irin baƙin cikin da yake damun mu, saboda ƙura a daka suka ɗauko, ƙura a daka suka ɗauko jiragen da ya fi kowanne mutunci da kima a gurinsu, jiragen da duk wasu ƙasashen duniya saboda irin wannan jiragen suke tsoron su. To yau dai Jamhuriyar Musulunci ta kawo ƙarshen su, ta kawo ƙarshen jiragen American, ta kawo ƙarshen su. Rada na Jamhuriyar Musulunci, ko tinkarar sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci bai yi ba, Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe wa'annan jiragen. Alhamdulillah jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Alhamdulillah jama'a, sun taɓo ta fa, sun taɓo ta, kuma ta fara aika musu yaren da suke ji. A yanzu yanzu nan da safen nan, Jamhuriyar Musulunci ta canja makamai, ta canja air defense, kuma yanzu haka ta fito da sabbin makamanta, kuma ta fara aika su ƙasar mamaya a yanzu nan. Bayan tsokanarta da suka yi da basu samu nasara ba, ita kuma ta za ta nuna musu cewa idan ku ba ku yi nasara ba, to ni kuma in Allah yadda zan yi nasara. A yanzu nan suna nan suna tafiya, ko kuma in ce an aika su ma in Allah da, kuma babu inda baya ƙara. Haifa tana jiran nata, Galili tana jiran nata, Tel Aviv kanshi yana jiran nasa. Duk wasu garuruwa da kuke tunani, kai gabaki ɗaya ne ma, saboda a yanzu gaba ɗaya ƙasar Yahudu duka amsa kowannen ce take ƙara. Kuma wannan makamin ana tunanin cewa irin wanda ta yi amfani da shi ɗazu da daddare ne, kuma ana tunanin cewa babu wani abin da zai tare shi. Kaga matsalar kenan, sun je sun tsano ta, sun kai mata hari, ba su samu nasara ba. Su kuma ga su nan an kai musu harin wanda a taƙaice dai kamar suna ƙara tsokanar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ne, ƙasar Iran, kamar suna ƙara tsokanar ta ne a lokacin da suka ɗan cakale ta, suka kai mata hari na gaba ɗaya ta kakkaɓe, ita kuma in ta aika sai ya shiga. To yanzu dai da safen nan sun taɓo ta fa, kuma muna tunanin cewa wannan hare-haren na safen nan, in Allah da Jamhuriyar Musulunci ba za ta tsaya ba har dare, saboda tana nan kawai zuba musu kayan aiki take yi. Za su tabbatar da cewa yanda suke mahaukata, ita ma haka take mahaukaciya. Yanda suke tunanin cewa su masu hankali ne ko kuma su masu wayo ne, ita ma haka take da hankali kuma haka take da wayo. Yanda suke ta addu'ar ta samu nasara a kanta, ita ma haka take ta addu'ar ta samu nasara a kansu, kuma ita take samu. To yanzu dai sun taɓo ta, sun aika mata jirage ta kakkaɓe, sun tsokano ta, kuma yanzu gashi nan ta harba musu missile ɗin da ta daɗe bata harba musu irin su ba. A ci gaba da addu'a, sannan ku ajiye wayoyinku a kusa, za ku ga abin da zai faru yau ma. Alhamdulillah jama'a, kaya sun fara sauka a yanzu yanzu nan da safen nan, dan a yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a asibiti inda yake makare Da marasa da masu jinya waɗanda suka kakkare da kuma waɗanda suka samu rauni. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ƙara narke asibitin gabaki ɗaya, tashi daga aiki. Yanda suke yi haka aka yi musu. Kun gani ko? A yanzu haka Tel Aviv ta ko ta ina kaya ne yake sauka, Galili ta ko ta ina kaya ne yake sauka, Haifa ta ko ta ina kaya ne yake sauka. Jama'a, kun san wani abu? Ba fa irin makaman da ta yi amfani da shi jiya da shekaran jiya bane. Wannan makaman dududu a cikin 'yan mintuna kawai suke tafiya, a cikin 'yan mintunan da ba su wuce minti 4 zuwa 5 ba, saboda yanzu nan muka yi posting cewa ga kaya taso. To a yanzu haka suna nan ana musu ruwan wuta, a yanzu haka ana nan ana ta musu lugudan wuta. Duk mai buƙatar cikakken bidiyon yanda kaya ke sauka a Tel Aviv da kuma yanda aka tawargaza asibitin su, to ya je wancan shafin na mai suna Ali Suwaga na 40, zan sa bidiyon, saboda anan idan na sa za a iya samun matsala. A ci gaba da addu'a, kaya sun fara sauka 'yan safe, sun tsokano ta, sun tsokano ta, kuma za ta nuna musu yaren da suke ji, yaren da suka fi ji, yaren da suke yi wa mutanenmu na Gaza. Allah taimaki addinin Musulunci ya ɗaukaka. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara zuwa ta daki dam ɗin ƙasar Yahudu wanda yake Haifa da wanda yake Galili baki ɗaya. A yanzu haka ambaliya ce a wasu ɓangarori take ƙoƙarin wakana a yanzu yanzun nan. Jamhuriyar Musulunci ta daki wannan dam ɗin ne bisa kai harin ta'addanci da suka yi, suka lalata mata dam ɗinta, amma ta riga ta shawo kansa, ta riga ta gyara shi gaba ɗaya. A labarin da muke samu kuma, a asibitin da aka kai hari wanda ana tunanin akwai ɗaruruwan sojoji, to ashe ba wai iya sojoji ne kaɗai ba, har da 'ya'yan sojojin da kuma matan sojojin, waɗanda majoratinsu kuma manya-manyan sojoji ne daga ƙasar Yahudu, wanda aka je aka jibga su a wannan babban asibitin inda Jamhuriyar Musulunci ta je ta rubuta shi baki ɗaya. Yanzu dai ba maganar su baki ɗaya, sun ƙara shiga ha'ula'i. Irin yadda suke kashe yara ƙanana da yadda suke kashe mata, to su ma fa irin su aka yi wa 'ya'yansu da kuma matansu a cikin babban birnin Tel Aviv a yanzu yanzu nan da safen nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta fito musu da yaran da take ji, sun taɓo ta ai, to wannan karan sai ya fi na kullun kullun haran ta kai mata. Saboda haka to alhamdulillah jama'a, a hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai yanzu da safen nan, wanda na fito na ce muku sun kai hari a asibiti, ashe asibitin sojoji ne, asibitin sojoji ne. A yanzu haka ta wargaza asibitin gabaki ɗaya. A yanzu haka da safen nan wannan asibitin babu shi, babu shi. Daman kun san ta hari baret baret da dukkan wasu inda aka tabbatar da baret ɗin sojoji ne. To nan waɗanda ba su ƙarasa mutuwan ba, nan ne aka zo wannan babban asibitin nasu aka ajiye su, aka jibge su, ake kula da su. Nan fa Jamhuriyar Musulunci ta samu labarin gurin kuma ta kai masa hari da safen nan. Yanzu aka taru guje asibitin. Saboda haka a taya ta da addu'a. Ba wai asibitin civilian ne ba, amma dai a labarin da yake zuwa mana, asibitin sojojin babu shi da kuma ɓangare da dama inda ake kai hari a yanzu yanzu nan. Saboda haka a ci gaba da yi.